Yadda rikici ya ɓarke tsakanin Doguwa da Garo a taron APC a jihar Kano. Wani babban taro da jam'iyyar APC ta gudanar a Kano ya rikide zuwa gagarumar rigima yayin da shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai Alhassan Ado Doguwa ya ji wa mataimakin ɗan takarar gwamna na jam'iyyar Murtala Sule Garo ciwo. Taron, wanda aka gudanar a gidan mataimakin gwamnan jihar Kano kuma ɗan takarar gwamna Nasiru Yusuf Gawuna, an shirya shi ne domin duba nasarori da kuma matsalolin da aka samu a ziyarar ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Bola Ahmed Tinubu. Daily Nigerian ta tattaro cewa lamarin ya faru ne a lokacin da Doguwa, wanda ba a gayyace shi taron ba, ya je ganin shugaban jam'iyyar APC na jiha Abdullahi Abbas. Wani majiyar sirri ta shaida wa Daily Nigerian cewa da isar Doguwa wurin taron, sai ya fara korafin cewa shugabannin jam'iyyar sun mayar da shi saniyar ware kan al'amuran da suka shafi kuɗi, amma idan ayyuka masu wuya ne sai a kira shi. Alhassan Doguwan ya fara gaggayawa mataimakin gwamna magana kafin ya juya ga Murtala Garo. Ya yi ƙorafin cewa Murtalan ya umarci magoya bayansa da su yayyage hotunansa a allunan jam'iyyar yayin ziyarar Tinubu. Alhalin shi kuma Murtala ba shi da hannu a yin hakan, in ji wata majiya. A wannan lokacin Murtala ya yi yunƙurin tsawata masa kan irin abubuwan da yake yi na rashin dacewa, sannan ya tuna masa yadda ya zagi iyayen Murtala ɗin a daren jiya yayin wani taro a gidansa Doguwa a unguwar Kwankwasiyya City. Da ya fusata da abin da Garo ya faɗa, Daily Nigerian ta tattaro cewa Doguwan ya ɗauki kofin shayi da ke gaban mataimakin gwamna ya jefa wa Garo. Majiyar ta bayyana cewa a ƙoƙarin da ya yi na kare jifan da hannunsa, sai kofin ya fashe inda gilashin ya jijjiwa Garo ciwo a hannunsa. Sai dai nan da nan aka tashi daga taron bayan faruwar lamarin, inda mataimakin gwamna ya gargaɗi shi Doguwa da kada ya sake zuwa gidansa. Kafin faruwar lamarin a ranar Litinin ɗin da ta gabata, Daily Nigerian ta tattaro cewa Doguwa ya zargi kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Muhammad Garba, bisa rashin sanya sunansa a cikin jadawalin masu jawabi a lokacin ƙaddamar da littafin Gwamna Abdullahi Ganduje na kwanan nan a Abuja. Majiyar ta ƙara da cewa a ziyarar da Tinubu ya kai Kano, Doguwan ya kuma jefa babbar a fuskar shugaban jam'iyyar APC a majalisar wakilai Ali Wudil saboda rashin hotonsa da Doguwa a jikin rigar. Daily Nigerian bata samu nasarar yin magana da Doguwa ba saboda duk lambobin wayarsa da aka sani a kashe suke. Garo kuma bai amsa kiran wayar da jaridar ta yi masa ba. Majiya Daily Nigerian. Zargin damfara, hukumar EFCC ta ce bata san inda AA Zaura ya shiga ba. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa wato EFCC ta ce bata san inda ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya a jam'iyyar APC Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya shiga ba. EFCC ta shaida hakan ne a gaban babbar kotun jihar Kano, inda ake zarginsa da hannu wajen damfarar wani ɗan ƙasar Kuwait dalar Amurka miliyan 1,300,000. An dai shirya dawowar ci gaba da sauraron ƙarar ne a ranar Litinin bayan kotun ɗaukaka ƙara ta yi watsi da umarnin sakinsa tare da sake shari'a. Lauyan ɗan siyasar Ibrahim Waro ya ce ba lallai sai wanda yake karewa ya bayyana a gaban kotun ba, kasancewar sun shigar da wata ƙarar suna ƙalubalantar hurumin kotun na sauraron ƙarar. Kazalika ya ce wanda yake karewar ba shi da cikakken lafiyar da zai tsaya a gaban kotun, kuma suna da shaidar asibiti akan hakan. Daga bisani kotu ta ɗage ci gaba da sauraron ƙarar har zuwa ranar 10 ga watan Nuwamba mai zuwa.
Tun a watan Yuni ne shekara ta 2020 ne dai wata kotu ta wanke AA Zaura tare da korar ƙarar, lamarin da ya sa EFCC ta sake ɗaukaka ƙara domin neman a sake duba shari'ar. To daga ƙarshe masu sauraro, mai za ku iya cewa akan waɗannan rahotanni na siyasa ko kuma dambarwa a jihar Kano da muka kawo muku? Rigima tsakanin Alhassan Ado Doguwa da kuma wato ɗan takarar mataimakin gwamnan jam'iyyar APC Murtala Sule Garo, da kuma dambarwar kotu mu ce EFCC da kuma ɗan takarar wato sanata Kano ta tsakiya ita ma a jam'iyyar APC AA Zaura da kuma tuhumar da ake masa. Sai mun ji ra'ayoyinku da comment section ɗinmu. Haza bisalam.